Mu barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirin Karagar Mulki. Shirin Karagar Mulki shiri ne da yake kawo muku rahotannin bitar abubuwan da suka wakana daga fadar shugaban ƙasa a satin da ya gabata tare da sauran sassan jihohi, wanda ni Aminu Aminu zan jagoranci shirin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa 'yan Najeriya bisa haɗin kai da goyon baya da suke bashi wajen gyare-gyare da sauye-sauye da yake na bunƙasa tattalin arzikin ƙasar nan tare da inganta tattalin arzikin don samun riba a nan gaba. Shugaban ƙasar ya bayyana haka yayin da ya halarci naɗin sarautar Olubadan na 44 na Ibadan, Oba Rashid Ladoja. Wakilinmu a fadar shugaban ƙasa na da ci gaban rahoton.
Wannan zauren tarihi ne wanda ya shaida mulki tun kafin samun 'yancin kai ya tarbi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayin da ya jagoranci manyan baƙi wajen halartar bikin naɗin sarauta na Oba Rashidi Adewolu Oladoja, wanda ya hau gadon sarautar kakanninsa huɗu. Gwamnoni masu ci waɗanda suka riga suka yi mulki, membobin majalisar dokoki da sarakunan gargajiya daga faɗin ƙasar nan sun samu halarta, domin ya kasance tsohon gwamna kuma sanata, ya kai matsayi mafi girma a matsayin Oba na 44 a ƙasar Ibadan. Oba Oladoja ya gode wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu saboda girmama da ya masa na halartar wannan rana tasa mai tarihi, tare da alƙawarin sadaukar da kansa ga hidima don ci gabar ƙasar Ibadan. Shugaba Tinubu ya taya sabon sarkin murna da kuma al'ummar masarautar. Shugaban ya gode musu bisa goyon baya da suke bayarwa, inda ya sake jaddada ƙudurin gwamnati na bunƙasa harkokin tattalin arziki a wannan ƙasa. Oba Rashid Adewale Oladoja ɗan kasuwa kuma ɗan siyasa, an haife shi a shekarar 1944, ya zama Oba na 44 bayan rasuwar tsohon sarkin wanda ya mutu watanni 2 da suka gabata. Ƙarshen rahoton kenan.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga mai kamfanin BUA da su mara ƙoƙarin gwamnatinsa baya wajen ganin farashin kayan abinci ya sauka a ƙasar nan. Shugaban ƙasar ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake ganawa da shugaban kamfanin na BUA. Wakilinmu na da ci gaban rahoton.
Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi kira ga manya-manyan 'yan kasuwan Najeriya da su sakko da farashin kayayyaki, musamman wanda ake ta'amali da su a harkokin yau da kullum, domin talakan Najeriya ya ƙara samun sauƙi. Shugaban ya yi wannan kiran ne a lokacin da yake amsa bakuncin babban ɗan kasuwa kuma shugaban kamfanin BUA, Alhaji Abdulsamad Rabi'u, a fadar gwamnatin ƙasar da ke babban birnin tarayya Abuja. A lokacin da suke ganawa, babban ɗan kasuwa Alhaji Abdulsamad Rabi'u ya yaba ma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da yake buƙatar ya sama ma ɗaukakin 'yan Najeriya sauƙi domin a ƙara farfaɗo da tattalin arziki Najeriya, ba ma a Najeriya ba har da sauran ƙasashenmu na Afirka. Kamar yadda shugaban ƙasa yake buƙata a ƙara samar da abinci da kuma sauƙaƙa ma al'umma yadda za su sami kayayyakin a cikin farashi mai rahusa, tare da yin kira ga ɗaukakin 'yan Najeriya da su goya ma gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu baya a bisa ƙudurorinsa na alkhairi, kamar yadda yake so ya kai ƙasar Najeriya a tudun mun tsira.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya karɓi rahoton kwamitin tattaunawa da al'ummar Ogoni a fadarsa. Shugabannin Ogoni sun yaba da ƙoƙarin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu wajen magance matsalarsu a cikin shekara 2, sun kuma ba da tabbacinsu na ba da haɗin kai da goyon baya wajen ci gaba da haƙar man fetur a yankunan nasu. Wakilinmu a fadar shugaban ƙasa Musbahu Ɗan Wahab ya aiko mana da rahoton.
Wannan shine karo na huɗu tun bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya fara aikin gyara da kuma samar da nasara ga kowane ɓangare na wannan ƙasa. A wannan karon, kwamitin tattaunawa da shugaban ƙasa ya kafa ƙarƙashin jagorancin mai bashi shawara akan harkokin tsaro na ƙasa domin nemo maslaha Tsakanin gwamnatin tarayya da al'ummar Ogoni sun iso domin miƙa rahoto bayan fiye da watanni 7 na shawarwari. Mutanen Ogoni, waɗanda suka sha wahala na tsawon shekaru saboda gurɓatar muhalli da lalacewar ƙasa sakamakon aikin haƙon mai, wanda ya jawo tashin hankali da asarar rayuka, yanzu suna fuskantar sabon salo a ƙarƙashin wannan gwamnati, kuma saboda haka suna ci gaba da addu'a da kyakkyawan fata na samun nasara. Sun yaba da yadda shugaban ƙasa ya nuna damuwa a kan matsalolinsu da kuma gyare-gyare da yake yi ta hanyar tabbatar da al'ummar yankin sun samu ingantaccen muhalli da kuma bunƙasar tattalin arziki na ƙasarsu. Yanzu kuwa da tabbacin da suka samu da goyon baya daga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, sun nuna shirinsu na marawa ci gaban aikin haƙo mai da aka dakatar da shi, amma ba tare da sun ba da wasu sharuɗa ba. Wannan sabon mataki na nuna yadda suka gamsu da shirye-shirye da kuma ƙoƙarin tabbatar da adalci na wannan gwamnati ta hanyar bunƙasa harkokin tattalin arziki da na zamantakewar al'ummar yankin. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yaba ma al'umman saboda bin hanyar zaman lafiya, ya kuma umarci ministan muhalli da kuma mai ba shawara akan harkokin tsaro da su kammala dukkan shirye-shirye domin ganin an dawo da al'amura a yankin ta hanyar bunƙasa harkokin tattalin arziki. Shugaba Tinubu ya alƙawarin amfani da dukkan albarkatun gwamnati wajen tallafawa al'ummar Ogoni domin su mori albarkatun ƙasarsu su kuma amfana da yankinsu da Najeriya baki ɗaya.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi jawabi mai gamsarwa a zauren taron ci gaban ƙasashe masu tasowa karo na 80, inda shugaban ƙasar ya buƙaci a sake tsarin fasalin ƙungiyar ko kuma ta rasa tasiri a duniya. Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda ya wakilci shugaban ƙasar, inda ya gargaɗin cewa rashin daidaito wajen tattalin arzikin ƙasashen ka iya rage mata martaba. Ya kuma gabatar da sauye-sauyen tattalin arzikin Najeriya a matsayin abin koyi a ƙasashen da ke tasowa. Ga rahoton wakilinmu daga fadar shugaban ƙasa, Abdulrahman Jibrila.
A jawabin shugaban ƙasar, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Kashim Shettima, ya nuna cewa Najeriya ta yi kiran a bata cikakkiyar memba a kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya saboda girman yawan jama'arta da kuma tarihi na shiga ayyukan wanzar da zaman lafiya na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ya kuma lissafto buƙatu guda huɗu na gyara a duniya, kamar su cikakken memba a kwamitin tsaro ga Najeriya a matsayin wani ɓangare na gyaran tsarin Majalisar Ɗinkin Duniya, rage bashin ƙasashe da kuma samun damar kasuwanci da kuɗi. Ƙasashe da ke da ma'adanai su zama suna amfani ga waɗannan ma'adanai, wanda ke nuna mahimmancin mallakar Afirka ga ma'adanai masu mahimmanci. Rufe bambancin fasaha ta yanar gizo, wato AI. Ya kuma bayyana buƙatar gyare-gyaren tattalin arziki a Najeriya da kuma buƙatar sabon tsari na duniya don daidaita bashin ƙasashe. Sannan kuma Najeriya ta gabatar da buƙata tare da yin Allah wadai da tashin hankali da yake faruwa a Gaza da sauran wasu yankuna na duniya. Najeriya dai na fatar ganin cewa za a samu waɗannan sauye-sauye da kuma ci gaba a waɗannan buƙatu da ta gabatar. Ƙarshen rahoton kenan.
Najeriya ta jaddada matsayinta na janye makaman nukiliya a faɗin duniya, tare da jaddada gaggauta amfani da dokar janye amfani da makaman. Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya bayyana haka yayin taron ministoci na farko kan yadda za a rage amfani da makaman nukiliya a faɗin duniya, wanda ya gudana a babban birnin New York. Wakilinmu na da ci gaban rahoton.
Ministan Tsaro Muhammad Badaru Abubakar ya yi kira ga al'ummar duniya da su sauya magana zuwa aiki duba da cika shekaru 80 da kai hare-haren bama-baman nukiliya a biranen Hiroshima da Nagasaki. Ya ce Najeriya ta jaddada matsayin Afirka na jagoranci wajen takaita nukiliya ta hanyar yarjejeniyar Pelindaba, wanda ta kafa yankin da aka haramta makaman nukiliya duk a faɗin duniya. Ministan ya ce Afirka ta nuna buƙatar takaita makaman nukiliya domin tabbatar da zaman lafiya. Ministan ya bayyana wasu buƙatu da suka haɗa da rage samar da kayan fisilin da za a iya amfani da su wajen ƙera makaman nukiliya, mayar da tsofaffin wuraren samar da makaman nukiliya don amfanin zaman lafiya, yin amfani da waɗannan matakai na wucin gadi don gina ƙarfin siyasa zuwa ga yarjejeniyar duniya wacce za ta kasance ta gaskiya da kuma tabbas. Ministan ya kuma danganta matsayin Najeriya da shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na kyakkyawan fata, inda ya jaddada alaƙar da ke tsakanin tabbatar da zaman lafiya da tsaro da kuma samar da ci gaba. Ya ce dukkan ɗaukan wani mataki da aka ɗauka don rage haɗarin nukiliya ya zama tabbas a taƙaita amfani da shi domin samun bunƙasar zaman lafiya, ilimi da kuma ci gaban tattalin arziki. Ƙarshen rahoton kenan.
Masu kallon mu, ku dakace mu domin ɗaukan wannan saƙonni.
Mata iyayenmu ne su.
Ina matan Najeriya, musamman mazauna karkara, albishirinku, ga wata dama ta samu domin uwar gidan shugaban ƙasa Sanata Oluremi Tinubu ta ɓullo da sabbin tsare-tsare domin inganta hanyoyin tattalin arziki da ka iya baku damar dogaro da kanku. Domin burin uwar gidan shugaban ƙasar Sanata Oluremi Tinubu ne na ganin kowace mace na da abin yi kuma tana da gumbar susa, kuma mata suna taka muhimmiyar rawa wajen ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Sanata Oluremi Tinubu tuni ta ɓullo da tsarin shigar da matan karkara cikin harkokin noma, sana'o'i domin dogaro da kai cikin shirinta na sabon tsarin inganta iyali.
The mission is towards a better life for families.
Saura da me, ‘yan uwa mata, ku fito ƙwanmu da ƙwarƙwata domin runguma da kuma cin moriyar waɗannan tsare-tsare. Kada mu bari a bar mu a baya. Tsarin ceto iyali musamman mata na uwar gidan shugaban ƙasa shiri ne tsaftatacce, sahihi kuma ingantacce. Mata iyayenmu, wannan naku ne da dai uwar gidan shugaban ƙasa ta ƙullo muku domin inganta rayuwarku. Ku baiwa shirin goyon baya da kulawar da ta dace. An ce ƙwai a baka ya fi kaza a akurki. Wannan saƙo ne daga NTA Hausa.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Shirin Karagar Mulki zai ci gaba tare da ni, Aminu Aminu. Uwar gidan shugaban ƙasa Oluremi Tinubu ta sake ba wa ƙanana da manyan 'yan kasuwa gudunmawar tallafi a jihar Kaduna. Uwar gidan shugaban ƙasar, wacce ta samu wakilcin kwamishiniyar kasuwanci, ƙirƙira da fasaha ta jihar Kaduna, wacce ta wakilce ta yayin taron, ta yaba wa ƙoƙarin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Ta bayyana ƙudurin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na bunƙasa rayuwar al'umma a ƙasar nan. Muhammad Umar Ajingi na da ci gaban rahoton.
Blessing Emmanuel tana ɗaya daga cikin ɗimbin mata 'yan kasuwa da ke ɗakin wannan taro wanda suka taho domin amfana daga tallafi na uwar gidan shugaban ƙasa.
Ka ba mu wannan tallafi domin mu taimake kanmu a businesses namu. A idan Allah ya yarda, ba za mu je mu zauna ba, za mu ci gaba da yin business namu yanda mu ma gobe za mu impacting wani.
Kowaccensu ta samu kuɗi ₦50,000 domin inganta sana'o'insu daban-daban.
Gaskiya na ji daɗi wannan gwamnati, alhamdulillah, ba mu taɓa samun irinta ba gaskiya.
Mun ji daɗi, mun ji daɗi, mun kuma gode ma Allah. Saboda muna godiya sosai, ta yi ta ƙara, ta yi ta ƙara, bata gaji da mu ba, har yanzu tana nan tana ba mu, muna kuma godiya kuma yana mana daɗi. Uba Sani Tinubu sau biyu ne insha Allah.
Yanayin ya kasance na farin ciki a inda suka gode ma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mai ɗakinsa.
Tallafi gaskiya ya zo mana abu mai kyau ne, gashi nan muna murna don tallafin nan da zai taimake matanmu 500 across 23 local governments. Wallahi zai muna ƙoƙari sosai a gidajenmu. Mata yanzu ko kosai ne za su yi using kuɗin su soya, at least zai taimake su su samu jari da za su iya su taimake kansu.
Blessing da sauran wanda suka yi amfana sun yi kira da a ci gaba da irin wannan al'amari mai daɗaɗa zuciya.
A ci gaba da ƙoƙarinta na bunƙasa harkar noma da samar da abinci a faɗin ƙasar nan, gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin ma'aikatar noma da samar da abinci ta ƙaddamar da shirin horar da masu tuƙin motar tantan da gyaran su, inda aka horar da mutum sama da 300 a yankin arewa maso yamma. Wakilinmu Halilu Ahmad na da ci gaban rahoton.
Shi dai wannan shirin horaswa an tsara shi ne domin ilmantar da matasa kan tuƙa taraktoci da kuma gyaran su, wanda hakan zai taimaka wajen ƙara bunƙasa sashen amfani da manyan injina a fannin aikin gona. Babban sakatare a ma'aikatar aikin gona ta tarayya, wanda ya samu wakilcin wani jami'in ma'aikatar, ya bayyana cewa wannan horo da za a ba wa matasa zai taimaka wajen cimma burin ma'aikatar na ƙara bunƙasa yadda ake samar da abinci da kuma rage irin hasarar da ake tafkawa a lokacin girbi, wanda hakan zai ƙara bunƙasa aikace-aikacen noma. Da yake jawabi a lokacin bikin ƙaddamar da ba da wannan horo, shugaban ƙaramar hukumar Misau da kuma wakilin sarkin Misau haɗi da sauran masu ruwa da tsaki sun yi imanin cewa ƙoƙarin gwamnati na ganin cewa an inganta sashin noma zai haifar da ɗa mai ido tare da ƙara bunƙasa tattalin arziki, musamman ma a yankin. Ana sa ran dai matasan da za a horar za su ba da gagarumar gudumawa na cimma burin nan na samar da wadataccen abinci a ƙasa da kuma cike giɓin da ake da shi a fannin rashin aikin yi a harkar noma. Daga ƙaramar hukumar Misau.
Mai ba shugaban ƙasa shawara wajen shirin ciyar da ɗaliban firamare abinci a makarantu ta kai ziyarar ƙarfafa gwiwa da haɗin kai da goyon baya jihar Jigawa. Gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi shi ne ya karɓe ta a fadar gwamnatin jihar Jigawa da ke Dutse. Babbar mai ba shugaban ƙasar shawara ta ba da tabbacinta na cewa jihar Jigawa na ɗaya daga cikin jihohin da za su amfana da wannan shiri da zarar shirin ya kankama. Wakilinmu Sani Labaran Salisu na da ci gaban rahoton.
Gwamna Namadi ya yi alƙawarin cikakken goyon bayan jihar Jigawa, inda ya bayyana cewa shirin ya yi daidai da manufar Renewed Hope ta Shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ya jaddada cewa baya ga inganta shiga makaranta da abincin yara, shirin yana ƙarfafa tattalin arzikin cikin gida ta hanyar baiwa manoma, 'yan kasuwa da masu dafawa damar samun aiki. Gwamnan ya bayyana cewa Jigawa ta zarce abin da ƙasa ta tsara, inda aka tsawaita shirin ciyar da ɗalibai daga ajin farko na firamare daga aji 1 zuwa 3 zuwa aji 6 na firamare, tare da ware kuɗaɗen gudanarwa a kasafin kuɗi na shekarar 2025 da na 2026. A halin yanzu, Gidauniyar Abdullahi Mahmud, wadda ta zo tare da tallafin Shugaban ƙasa, ta sanar da shirin fara ciyar da ɗalibai na kakar shekarar 2025 da 2026 a ƙananan hukumomin Malam Madori da Kaugama, inda za a kai ga makarantu 200 tare da isar da aƙalla kashi 30 cikin ɗari na ɗaliban da ke karatu a zagayen farko.
We are always ready to key in to Mr. President's agenda. This initiative will be expanded. It requires a lot of sensitization, it requires a lot of, I'm sure there are people that are willing to assist in this. So I'm sure by the time you improve the sensitization so that at least more people will come in to support the government.
Babban Mataimakiyar Shugaban ƙasa ta Musamman, Dr. Adeniji, ta yaba wa gwamnatin jihar Jigawa bisa yadda take cike gurbin gwamnatin tarayya wajen magance matsalar yara masu yawo ba tare da zuwa makaranta ba, tare da tabbatar da cewa da irin wannan jajircewa, shirin zai samar da tsari mai ɗorewa.
Kwamishiniyar tarayya a hukumar ƙidaya ta ƙasa a jihar Kaduna, Hajiya Sa'adatu Dogon Bauchi, ta bayyana cewa an cimma kashi 99 na gudanar da ƙidaya a ƙasar nan. Ta kuma yi kira ga al'ummar Najeriya Da su ci gaba da ba wa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu haɗin kai da goyon baya don cimma wannan buri. Ta bayyana hakan ne yayin tattaunawarta da wakilinmu na Karagar Mulki. Ga ci gaban tattaunawar tasu.
Sensitization kuke yi na wayar da kai, na wayar da mutane akan ƙidaya da za a yi insha Allahu kwanan nan. Wayar da kan mutane akan ƙidaya, wanda muna sa ran gwamnati insha Allah very soon za su zo, za mu fara yin wannan ƙidaya, wanda shekara 20 da suka wuce ba a yi ƙidaya a Najeriya ba.
To ya za ki bayyana nasara ko kuma akasin haka na wannan?
No, gaskiya ba akasi. Ya tafi daidai. Shugabannin ƙananan hukumomi gaba ɗaya sun ba mu haɗin kai, sun ba da haɗin kai sosai, kuma sun mara mu wannan sensitization ɗin bayan cewa insha Allah za su ba da support 100% saboda wannan sensitization, wannan ƙidayan is based on magana na ci gaban al'umma a ƙasa.
Me za ki kira ga wato su shugabannin al'umma irin su sarakuna da masu unguwanni da dakatai wajen cewa sun ƙara ba da goyon bayansu don cin nasara in lokaci ya yi?
Eh to, mun yi magana da su kuma insha Allahu they are on it. Kuma da yawa sun san menene census, kuma sun san aikin census, kuma sun san amfanin shi. Kuma sun tsaya sun ba da goyon baya 100% cewa za su tsaya su yi supporting ɗin wannan aikin.
Wani kira zaki ga al'ummar Najeriya don ba ma wannan gwamnati goyon baya don a kai ga gaci?
Kiran da zan ma mutane shine su ma su sa baki, su fito a kafan labarai su nuna su ma suna goyon baya don abun ya kai ga shi shugaban ƙasa, shi ma ya ji don ya samu ƙarfin gwiwa. Don akwai impression na cewa wasu ba su son a yi census ɗin saboda maganar insecurity. To yanzu mun samu security a arewa, insha Allah ana samun security. Kuma su ma bakinsu zai iya kaiwa. You know? Sannan kuma su tabbatar su ma sun sa abun a addu'a da insha Allahu dai ina roƙon mutane su ma su taya mu, su ma su sa baki. Although shi shugaban ƙasa, kamar yadda kuka sani, an daɗe shekara 20 ɗin ba a yi ba, kuma in Allah ya yarda cikin wannan shekarar muke so mu yi, saboda shi shugaban ƙasa lalle lalle yana so yi wannan census ɗin, kuma ya faɗa kuma ya nuna yana so ya yi, kuma an gama komai, kusan 99% na wannan aikin census ɗin an gama shi. Jira kawai muke faɗa cewa ga ranar da za a yi.
Duk inda muka je sai ki ce kina godiya ga gwamnan jihar Kaduna. Menene makasudin haka?
Saboda shi ya supporting wannan program ɗin, kuma shi duk abin da ka gani ni ce na farko a Najeriya da ne wannan program ɗin. Ba wani state da gwamna ya ɗauki ɗawainiya, ni ce na fara ɗaukan ɗawainiya, shi ya ɗauki ɗawainiyan wannan program ɗin. To dole duk inda na je in sa sunan shi. Saboda ka ga ya yi amfani yanzu, ka ga kafin tarayya, gwamnatin tarayya su yi nasu, kaga gwamna na ya riga ya yi nashi a state. Sai dai in nasu ya zo, kaga mu ya zama mana plus, sai mu ƙara yi kuma.
To na san za ki so ki amfani da wannan dama ki gode ma gwamnatin jihar Kaduna.
A'a, ina godiya sosai. Na gode ma gwamna da mara mun baya da yi, ba ma mara bayan ma maganar census ba, da yanda yake mana aiki a Kaduna da irin ayyukan da yake yi all over a Kaduna State. Muna mai godiya, Allah ya bashi tsawon rai, Allah ya saka mai, kuma Allah ya sa ya ci gaba da kujeran shi har shekara 8 insha Allah.
Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan mako na Karagar Mulki. Ku kasance da mu wani satin domin ganin sabon shirin. Allah ba mu alkhairinsa.